أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallacin albarka, Masjid Taqwa da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 6 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443, da shine ya zo dai da 10 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Suwar Min Hayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Muna kan tabi Iyasu bin Muawiyah al-Muzani. Da gabar da muka tuna ƙarshe ita ce gabar da yayi wani abin mamaki. Ya nuna wani baiwa da kaifin basira wadda wannan yasa ya zama sanadiyyar samun alƙalancin garin Basra. Da mai magana cewa Adi bin Artat ya kira su da shi da Alƙasim cewa yana su tattauna da su da shi Qasim bin Rabi'a da kuma shi Iyas bin Muawiya kan wa ya kamata ya zama alƙalin garin Basra ƙarƙashin jagorancin Umar ibn Abdul Aziz. To sai ya tattauna da su, kowa a lokacin ya nuna ƙwarewa irin tashi, amma daga ƙarshe dai shi Iyas ya nuna wata ƙwarewar da ta fita Alƙasim ibn Rabi'a, wanda ya sa shi Adi ibn Artat ya ce tunda haka ne har ka iya ka gano wani abin da yake ɓoyewa da wani plan ɗinsa, to kai ya kamata ka zamanto alƙalin garin Basra. Wannan shine da muka tsaya satin da ya wuce. Za mu tashi inda Malai yake cewa faman hadha alladhi iktarahu al-khalifati zahid Umar bin Abdul Aziz. Wai Malai ya ce wai wane ne wannan bawan Allah Iyasu bin Muawiya din waye ne wadda har Umar ibn Abdul Aziz khalifan musulunci ya zaɓe shi a matsayin qadiyan lahu al-Basra, ya zaɓe shi a matsayin alƙalin garin Basra. Wai waye ne wannan? Tarihinsa yaya? Wani irin mutum ne wannan wadda rayuwarsa baccinsa ya zama kaɗan? Wannan wani irin mutum ne? Waye shi? Malai ce min zalik na daga cikin tarihin rayuwarsa alladhi duribat bi zakaihi, wadda har ake buga misali da shi a basihi da hangen nesa da kuma saurin fahimtar al'amura. Wannan baiwa ce daga Allah. Akwai wanda Allah madaukin sarki ya masa baiwar da yana da saurin fahimtar abu. Akwai wanda kuma Allah ya yi shi yana da wahalar fahimtar abu. Zaka tsaya kana ta masa bayani, kana ta masa bayani, sai ka yi minti 20 kana bayani, ka zo har magare tikewa ka cike ka Sidratul Muntaha ka tsaya, sai ce wallahi abin da ka faɗa gaba ɗaya ban ma gane ba. Sai fa ka gama bayani gaba ɗaya, sai ce wallahi duka ma ban gane ba. Me ma ka ce? Yana so yanzu wannan minti 20 ɗin ka sake ɗaukowa daga farko, ka sake wani 20 ɗin, saboda kai baka da abin yi. Akwai wanda kuma idan ka fara magana, kafin ma ka je inda kake so ka je zai fahimci me kake nufi. Akwai irin wannan. Akwai wanda kuma Allah sarki ya bashi kaifin hadda, yana ji so ɗaya ya riƙe. Akwai wanda kuma yana da wahala wajen ya gane, amma ya gane kuma ya riƙe. Akwai wanda kuma yana da saurin ganewa, yana da saurin mantuwa. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisin Abi Dawud. Kana faɗa ya gane, amma jima kaɗan ya manta. Akwai wanda kuma kana faɗa ba zai gane ba, za ka yi ta wahala, za ka yi ta wahala. Kana in ka sha wahala zai gane ko ba zai manta ba.
Akwai wanda kuma yana da saurin fahimta kuma bai mantawa. Akwai wanda shi kuma jagwal ɗin ya masa yawa, sai ya sha wahala zai gane, kuma an jima kaɗan kuma zai manta. Kaga shi ai zai addu'a. To akwai irin wannan. To akwai abin da ake cewa badiha. Badiha shine mutum ya zama yana da saurin fahimtar abu. Da ka ɗauko bayani zai dinga ƙoƙarin gane ina kake so ka dosa. Malik Shabariyatul Amsal wadda batil amsal bi judi Hatim Ta'i. Malik kamar yadda Hatim Ta'i mutum ne wanda yana da kyauta matuƙa da gaske, na ba da bayani akan kyautarsa a wancan karatun. Wa hilmil Ahnaf bin Qais, Malik a babin haƙuri kuma da kawar da kai da juriya akwai Hatim al-Ahnaf ibn Qais, wanda shi kuma idan ana so a buga misali da haƙurin mutum sai a ce kai wani haƙuri kamar Ahnaf. Kaga mu yanzu sai mu ce kai wani sarkin haƙuri kamar damu. Haka ne, damu sarkin haƙuri. To su a lokacin da cewa Allah madaukin sarki bai ba wa ɗan adam wani abu mafi yalwa ba sama da haƙuri. Har ma malamai suka ce da daga cikin namijin da ya fi daɗin zama da mace shine namijin da yake kawar da kai a halin matarsa. In ya gani abin da bai kamata yi magana ba zai ɗauke kansa. In kaga yayi magana to sai abin da in ya bari zai zama barna. Amma dan abu ɗaya biyu haka ba zai magana ba, abu ɗaya biyu ba zai yi magana ba, to wannan ya fi daɗin zama da mace. Saboda ita mace kullum yar a makal yar laifi ce. To in ka ce kullum sai ka yi magana, to kullum kana cikin yin magana, don kullum sai ta yi laifin. In kai tsammanin mace ba za ta ma laifi ba, to mala'iki ya ka aura. Ita ce la ya asuna ba? Amma in dai ɗan adam ne, ɗan adam ɗin ma mace, kai ma namiji ya ƙare ballantana mace. An gane? Yawwa, shi yasa Allah yake cewa wa wasayna al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wada'atu kurha. Wa wasayna al-insana biwalidayhi husnan hamalatu ummuhu wahnan ala wahanin. Ita mai rauni ce, kuma aka zo a ƙara mata ciki, ya ƙara mata rauni. Da haka ita a karanta ta ɗan adam ma mai rauni ce, kuma ta zama mace. Da haka dole ta dinga kurakurai mana. Allah ya ba mu haƙurin zama da su. Wa iqdamu Amr bin Ma'ad Yakrib, a babin ƙarfi kuma da gwarzantaka, in ana so a kwatanta mutum sai a ce kai wani gwarzo ne, jarumi ne kamar na Amr bin Ma'ad Yakrib. Wannan daga cikin sifofi da ake so namiji sifanta da su shine zama mai ya zama jarumi. Ba so namiji yana gidan aure yana da mata ya zama wani lakulaku. Allah ba a so namiji lakulaku haka. Wani kadangare ya shiga bayan ƙofa ma sai ya fita waje ya tsaya. Ya ce wata shiga ta koro shi, in ta koro kadangaren sai shiga ɗakin a guje ya kulle ƙofa. Reni ne ai. Kuma wannan sifar aka ce ba a san ta ga mace. Ba a san mace ta zamanto jaruma. Idan mace tana, idan mijinta ya mata laifi ta hambare shi. Saboda haka tana da ƙarfi ai ba. Ba a san mace haka, amma an fi son mace zama ita yi gatan hakan nan ta zate da mace da slow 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 hakan nan ta fi daɗin zama. Iqdamu amrin fi simahati hatimin, malai cewa ƙarfi da gwarzantakan Amru cikin kyauta na Hatim, fi hilmi Ahnaf, cikin haƙuri na Ahnaf, fi zakai Iyasin, hakan nan cikin kaifin hankali na Iyas. Wannan baitin min sharhin sa satin da ya wuce. Sati biyun da muka yi muna yi malai gaba ɗaya shimfiɗa ake yi. Ka zo yanzu ne zan fara gaya maka asalin tarihin shi wannan bawan Allah wai waye. Falirajul siratin, malaci wannan mutumin Iyas yana da wani tarihi muthiratun wadda ta bar gurbi a zukatan al'umma, ta bar gurbin tarihi, ta bar abin ambato, ta bar wani abin tunawa a zukatan al'umma. Mutane ba su manta guda biyu, ba su manta mutane guda biyu. Duk mutumin da ya fi alkhairi, mutane ba sa manta da alkhairinsa. Duk mutumin da ya fi sharri, mutane ba sa manta da sharrinsa. Wannan shine sunnar rayuwa. Kai yanzu ya rage maka sai ka ga Me zaka bari a dinga tunawa da kai? Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce waj'al li lisana sidiqin fil akhirin. Allah ka sanya ni in zamanto in bar abin ambato kyakkyawa a wanda za su zo a bayana. Kaga kenan Annabi Ibrahim yayi addu'a ne Ubangiji ya sa mutanen da za su a bayansa suke masa ambato kyakkyawa. To akwai kuma wanda shi kuma za a masa ambato na sharri ne. An gane? Kamar su Fir'auna. Na ga Fir'auna sai ka ce alaihi la'anatullah. Aga na Maruzu sai ka ce alaihi la'anatullah. Aya dan Karuna sai ka ce alaihi la'anatullah. Da saboda ya bar abin ambato mummuna ne ai. Saboda su sun wuce fada da mutane, har da Allah ma suke gaba da gaba, har da Allah suke ganin za su iya yin fada. Da haka shi yasa kar ka yadda ka bar tarihin abin da zai zama na sharri cikin al'umma. Duk lokacin da aka tuno wannan abin, mummunar addu'a za a maka. Duk lokacin da aka aikata irin abin da ka koyar, kana samun kamashin abin a raminka. Duk lokacin da wani ya kwaikwaye ka koda bayan ranka, kana samun zunubin abin da ka aikata, kana cikin raminka. Shi yasa ka bar tarihi na gari. Malik ta fadda wannan gurbin da ya bari abin ambato a rayuwar al'umma, Malik yake cewa abu ne na musamman. Ba irin abin da zaka ce a wani ma ya, ai wani ma ya iya, ai wani ma ya, a'a ba wannan ba, na musamman. Abubuwa ne abin ban mamaki a cikin tarihin ɗan adam. Idan aka ce rawaya, jami'in ra'iya shine al'ajib, abu ne abin mamaki a tarihin ɗan adam. A ce ga wani ɗan adam yayi wani abu, sai ka ji abin ya baka mamaki, shi ba annabi ba, shi ba sahabi ba, kuma yayi wani abin da yana barin abubuwa na tarihi na musamman a cikin al'umma. Malish to wuli da Iyas, an haifi Iyas bin Muawiya bin Qurra al-Muzani, an haife shi ne sanati 46 lil hijra, Sheikh sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 36. Dan manzon Allah yayi shekara 13 a garin Makka, ya je garin Madina yayi shekara 10. Da haka shi kuma an haife shi bayan shekara ta 46. Kaga kenan bayan rasuwar manzon Allah da shekara 36 aka haife shi. Da haka yana jiyo kanshin annabta. Yana daga cikin karnin da manzon Allah yake cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Manzon Allah ya ce al'umma mafiya albarka, ƙarni shekara 100 mafiya altarin alkhairai, mafiya tarin albarka su ne wadda na rayu a cikin su. Annabi ya ce sai wanda suka biyo bayana, sai wanda suka biyo bayan su, su ma wanda suka biyo bayan su. To yana cikin karnin da ma manzon Allah fa ya rayu. Fi mantiqatil Yamama, an haife shi a yankin Yamama. Fi Najd, malai ce a ɓangaren Najd ƙasar Yaman. Wantakala ma usrati ila al-Basra, sai suka yi tashin cincancak gaba ɗaya shi da danginsa da iyayensa da kawunnansa da baffanninsa da kowa, suka tashi gaba ɗaya suka bar ƙasar Najd suka koma garin Basra. Wa fiha nasha'a wa ta'allama, malici a garin Basra a nan ya rayu kuma a nan yayi karatunsa. Wanda yake tabbatar maka dan adam, hadisin manzo Allah da yake cikin Musnad Imam Ahmad, manzo Allah yake cewa idan dan adam idan malaika ya zo zai rubuta tarihin rayuwarka cikin mahaifiyarka, za a rubuta umrihi fa yumar bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi, akwai wa atharihi. Akwai ruwayar Ahmad tana cikin wa atharihi. Za a rubuta shekara nawa zaka yi, aikin da zaka aikata, mutuwarka da inda zaka taka. Duk Allah sai ya rubuta. Za a rubuta zaka taka waje kaza, rana kaza, ƙarfe kaza zaka taka waje kaza, ƙarfe kaza zaka taka waje kaza. Yanzu kowa da ya shigo masallacin nan, akwai inda ya samu waje ya zauna ba? Wani ya shigo ta can ƙofar amma sai ya zo nan. Kun kula? Wani ta nan ƙofar ya shigo, kai a tunani sai ka ce na ya kamata ya zauna nan ko can? Nan ba? Amma sai je kaza waje kaza waje kaza. Kai ma kanka yana faruwa da kai. Zaka fito da nufin zaka shiga wani layi, kace bari ka zo masallacin nan karatu. Ideally ka saba biyowa ta wannan layin, amma zaka shigo layin sai ka ce kai to bari ni ta layin gaba mana, tunda santan shi ai layin masallaci ne ba. Ka saba biyowa ta nan fa, sai ka ce yau ta nan zan bi. Ba abin da ya jawo ka haka kawai, baka da uzuri a layin. A yau Allah ya kaddara ga inda zaka taka ni.
Allah ya sa mun gane. Ba wanda ka sani a Lagos, ba wanda ka sani a Abeokuta, ba wanda ka sani a wasu ƙasashen ma na duniya. Idan Allah ya kaddari zaka je, wallahi sai Allah ya kawo sanadi sai ka je ka. Ba ka da ko naira, amma sai ne ya biya maka kuɗin aikin hajji. Kaga Allah ya rubuta zaka taka garin ina? Garin Makka. Shi yasa dole sai ka je ka taka. Wannan kaddaran Allah ce, sai ka je ka. Kuma dole inda Allah ya rubuta garin Makka nan, inda kafafunka za su taka, duk sai ka taka wallahi. Ba za ka ji wa Allah da gurbin sai gwanjo ne haka a kafaɗa yana yawo da shi a buhu. Jarin sa bai wuce 10,000 ba. Wani kanin babansa sai masa mugunta. Jarin sa bai wuce 10,000 ba, amma ya biya masa Maka 1,500,000. Eh mana. A manista ilayhi sabila, ai shi baya cikin sabila ai. Bai da gidan kansa, yana cin tuwo da kyar. Matarsa ɗaya, yaransa biyar ko shida. Yana yawo da gwanjo a kafaɗa, ka biya masa 1,500,000, wani labbaika zai je yi? Allah ba zai gane labbaikan ba yi. Wallahi maganar gaskiya nake. To yanzu me zai bari kafin ya je da nan, me zai bar iyali? Sai ya kira mutumin, sai ya ce masa, wallahi alan guro, ni da 500 ɗin kan aka bani na yi jari, wata ran Allah zai iya kai ni. Sai ya ce in dai ba za ka tafi ba, bari riƙe kuɗi na duka. Sai ya ce a ba matsala, a biya mu. To da 2-0 mana. Wala aka yi maka ne ya dawo, ya zo yana ta muzurai wallahi. Allah na gaya maka yanzu kaga to Allah ya rubuta sai ya taka ina? Makka. Yanzu da daddaren nan baka da uzurin zuwa wani waje, sai amma waya sai uzuri ya kai ka. A yau Allah ya kaddara sai ka taka. Dan haka dan adam a rayuwarsa idan Allah ya kaddara sai ya je waje, wallahi sai ya je. Inda Allah ya kaddara zaka rayu, a nan zaka rayu. Babanka zai zama yana ƙauye, sai ya zo cira ni birni. Yanzu yana sai da rake, ko yana sai da kwakwa, ko yana sai da kwalan abin nan manzan kwaila. Ba ya zo da niyan ya zauna ba, amma sai ga Ubangiji ya bashi wadata a nan. Sai dan ga wata 'yar yarinya tana sayar manzan kwailansa. Kaman wasa suna wasa, yana zolinta, mata na mata na ce daga sai shi take yi. Shikenan sai aure ta. Yana aure sai a haifo ka. Kai kuma a nan aka haife ka, mamarka 'yan nan ce. Sai dai ka je ga garin babanka ka dawo. Shikenan yanzu babanka ya bar gurbi a nan. Haka Allah ya kaddara kai a nan zaka rayu. Idan kuma Allah ya kaddara sai ka koma garin babanka, sai babanka ya ce kai zan koma gida in fara noma, da haka zan tafi da iyalaina. Kuma Allah ya kaddara kuma sai ka rayu a can, kuma sai babanka ya ƙara komawa da kai. Shi yasa Allah ya ce wa naktubu asarahum. Allah ya ce muna rubuta guraben sawunsu. Allah yana rubuta gurbin sawunka kakaf, duk inda zaka taka Allah sai ya rubuta. Kai Allah abun tsoro ne fa. Allah ba sa'an mutum ba ne. Wallahi alazim, inda zaka taka da kafarka gaba ɗaya Allah ya riga ya checking map ɗinsa. Wannan ba zai baka mamaki ba. Wa ma min waraqatin illa ya'lamuha wala ratabin wala habbatin wala habbati fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Allah ya ce ganye ma da za a yi guguwa, a tada guguwa, ganye miliyan 1 su zube, 30,000 su zube, 20,000 su zube, Allah ya ce wallahi na san da faduwar su. Allah ya ce mun rubuta a cikin lawil mahfuz tun kafin malici duniya da shekara 50,000. A ganye da za a yi iya guguwa iya guguwa, ka samu ya dan makale a jikin wani dan reshe, wallahi duk guguwa da za wallahi ba zai faɗo ba. Ranar faɗuwar sa bai yi ba, amma daga ranar faɗuwar sa in yayi ba a iska kuma sai ya faɗi. Ranar Allah ya rubuta zai faɗi. To yasa a nan Allah ya kaddari za a haife shi a garin a Najd, amma kuma rayuwarsa ina zai je? Garin Basra. Wa taraddada ala Dimashqa. Malai ya dinga kai kawo a garin Dimashqa, yana Basra amma ya je Dimashqa. Fi yafa'atihi, a lokacin da yake dan yana dan yaro, yana da ƙarancin shekaru. Wa kaza amman adraka min baqayas sahabati kiram, ya tsaya yayi karatu a hannun dan tawagar abin da ya samu na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayan Allah babu wasu mutane a wannan al'umman mafiya tsafta irinsu. Sabon annabi ba, babu bayan Allah mafiya tsafta irinsu. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah akhtarani fakhtara li ashabi. Allah ya ce Allah ya zaɓe ni, inji manzon Allah. Ya ce Allah da ya zaɓe ni a matsayina na annabin ƙarshe, Waqtara li ashabi, sai zaba mun sahabbaina. Shi yasa manzo Allah yake cewa la tasubbu ashabi, ko da kuskure ko da ganganci, karambani kare kai ka zagi sahabban manzon Allah. Fa wallazi nafsi biyadihi, annabi ce na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaba, inda ɗayan ku zai samu dutsen Uhudu ya ba da shi kyauta na gwal yayi sadaka da shi. Sahabin manzo Allah ya samu alkama ko hatsi rabin mu da nabi kina hannu ɗaya yayi sadaka da shi, annabi ya ce ya fi kalada. Kai waye? Kana fara hula? Allah, mutanen da suka ga bala'i iya bala'i, masifa iya masifa, tashin hankali iya tashin hankali, amma suka tsaya kyam da manzon Allah. Wannan ƙarfin imanin Allah ya sa ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Kai ma Allah ya ce ba za ka yi aiki mai kyau ba sai ka irin nasu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, imanin ka ma sai ka kwaikwayi irin nasu. Tukun Allah ya ce za ka samu shiriya. Idan ka kwaikwayi ba irin nasu, Allah ya ce ka bata. Shi yasa daban ne su din. Zaka dinga jin rayuwarsu, ka san in kai aka kai ka irin wancan lokacin ba ma kana cin munafukai ba. Wallahi alazim, sahabin manzon Allah ya ga wani tabi'i yana cewa kai ina ma a ce ina cikin sahabbai, ba abin da yake damuna sai dai wallahi kawai ina kai tanda ma nan sahabi ce kaga ka roki Allah, ka wa Allah godiya da ya barka a wannan lokacin. Mai yiwa da ba kaga fa a gaban sahabbai yake fa, tsakanin shi manzo Allah ƴan shekaru ne ko mutuwan manzo Allah, ya ce da ka zo a lokacin manzo Allah mai kai munafiki ne. Irin yaƙin da aka gani, irin tashin hankalin da aka gani, ya ce ku yanzu an riga an gama gaba, ko ina ma an musulunta, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai tsangwame ka, ba wanda zai maka bakar magana. Amma lokacin da babanka yana neman ka ya kashe ka, mamaka tana tsine maka, mutanen dan kabila ka gaba ɗaya su ma dangwal fulako. Rike imani a lokacin kamar riƙe garwashin wuta ne a hannunka. Yace ka gode Allah da ya Allah mun gwada kama a wannan zamanin. A wancan lokacin da muna can, ai da sai a hankali yayi. Allah na gaya maka, ka kalli imanin mu mana. Mutum ne aka zagi annabi lokacin da ake abin Denmark, aka ce an zana annabi ne, an zana annabi, an zana annabi, shi Allah yana kallon su. Iya imani kenan. Allah yana iya imani kenan. Duk da ma muna wa Allah godiya da Allah ya kurmushe mana shi, Allah ya sa ya ƙara babbaka shi a wuta. Ku duba yadda Allah ya kashe shi fa. Shi wa ɗan ƙasar Sweden ɗin, wa ya kalli accident ɗin? Ka duba fa, yana gefen lane nan, kar ka daga taɓa annabi fa. Wallahi ba annabi, har sahabban nan karkaran ba ne sa ka taɓa su. Motar shi tun da ya zagi manzo Allah shekara kusan 7 yake da masu gadin sa. Dan Sweden ta bashi masu gadi, yake da masu gadin sa, wai dan kar musulmi su afka mai. Amma yana tafiya a gefen lane da express tsakanin sa da babban motar. Motar yana tafiya cikin ta kulikulin kubura da shi, ta tsallako da shi ɗaya lane ɗin, ta shiga da shi ƙarshen wannan trailer. Da aka je ana binciken polisa suka ce abin da ya tada musu aka ce duk auna-aunan da za su yi, wa yake bin sa babu, me ya tsorata shi babu, masu gadinsa suna bayan gurin da suke is limited, gudu ne daidai daidai, me ya tsallakar da shi tsallaka express har ya je shi ƙarshen babban mota. Babu abin da aka samu na kuskure, kawai mala'ikan mutuwa ne zuwa ɗaga shi ya cusa shi ƙarƙashin mota, kuma da ya cusa shi kuma ya cusa shi jahannama. Wallahi ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba. Ya mutu arni bayan ya zagi manzon Allah. Da haka addu'a za mu ga Allah ƙara masa nauyin ƙasa. Kai ma baka ce amin ba, duk wanda bai ce amin ba, Allah ya fi mana duka kurakuran mutuwa. Da haka malam shi yasa yake cewa wa aka da amana, ya ɗauki ilimin sa a hannun gunci sabon manzon Allah wa jillati tabi'in da kuma manya-manyan tabi'ai. A cikin tabi'ai akwai first class. First class shine wanda suke karatu a hannun asharatul bashiruna bil janna da kuma khulafa'ur rashidun. Wayannan na musamman ne a cikin tabi'an ma. Wa laqad zaharat al gulam al mazani, maliki cewa haƙiƙa wannan yaron dan kabilar mazani ala'imun najabati, maliki alamu na falala yana ganin sun bayyana gare shi. Wannan zalika fadlullahi yuti man yasha. Akwai yaron tun yana ƙarami za ka ga Allah ya shi na musamman.
Ko mishi za ka gan shi daban daban. Akwai yaro ne ƙarami za ka yana da dattaku. Akwai wani yaron gashi ƙaramin yaro, shekarar shi 7, 8, amma za ka same shi dattijo. In zai yi magana za ka samu a nitse yake magana, baya ƙarya, baya gulma, baya munafunci, ƙwallon yara baya bugawa, baya sabis, baya gare gare. Kullum za a gan shi yana zaune yana kallon yara. Idan dan fara waye sai gan shi kullum da Qur'ani. Ina za ka je? Ya ce masallaci. Daga ina kake? Ce masallaci. Ina za ka je? Ce zan je ana karatu. Ina mama? Ya ce tana gida. Mama tana wanke wanke, zai sa mata hannu. Sai ga duk wani abu na yarinta Allah ya tsare shi baya yi. Da haka wannan ba wai plan na iyaye ba ne, zaɓi ne daga Allah. Allah ka zaɓa mana ƴaƴanmu su zama haka. Wa amaratu zakai, malai sannan kuma ya nuna wasu alamomi na kaifin basira tun yana yaro. Akwai yaro haka, gashi ƙarami amma zaka samu tunaninsa daban. Munzu nu'umati azfarihi, malai ce tun lokacin da ya taso yana dan kankani. Waja'ala an-nas yatanaqaluna akhbarahu, mutane sai ba su gushi ba suke ta ɗaukan labarin suna isarwa. Wane ce kai an yi wani yaro ƙarami, ai me kaza me kaza, ai an yi wani yaro, ai kaza ai kaza. An gane ai. Akwai wanda za ga idan Allah ya sai mai da shi mutum sai ga yana ƙarami amma ana ta yaɗa labarinsa. Allah ne yake promoting ɗin labarinsa. Kuma duk yanda ka so ka ce sai ka dakushe labarinsa ba za ka iya ba, saboda abin da Allah ne yake yi. Wa nawadirahu, malice da kuma abubuwa da Allah ya yi shi da sunan musamman wanda yara ba su da shi. Wa huwa ma zala sabiyan saghiran, duk da haka malice gashi yaro ne ƙarami. Wannan falla ce daga Allah. Shi yasa kullum malamai suke cewa idan Allah ya baka kyautan yaro, ka ga irin yaron da Allah ya baka kyauta, abin da Allah ya baka kyauta ka taimaka wa yaron abin da zai zama mutum. Mu gane, kuskure ne iyaye suke yi. Allah madaukin sarki ya baka yaro tun yana ƙarami, sai kaga yaron nan ya fiye karatun Qur'ani, shi ai haddasta Qur'ani lafiya lafiya, tajwidin sa lafiya lafiya, amma idan ya zo boko sai ka samu baya ƙoƙari. A boko baya ƙoƙari, amma arabiyat lafiya lafiya. Babansa kuma so yake sai yayi likita. Yanzu shi yaron me yake so ya zama? Malami ba? Baban kuma ya ce sai ya zama likita. Idan baban ya matsa ya matsa ya matsa, sai ya asara biyu. Sai ya cire shi a makarantar Qur'ani, ya ce bari ya kai shi makarantar da boko shi zai yi ƙarfi, sai ya asara biyu. Wani kuma sai a samu yaron kuma Qur'ani baya ƙoƙari, Islamiyat baya ƙoƙari, amma kuma sai ka samu abin da ya shafi boko yana da ƙoƙari, yana da hazaka. Nan kuma kada ka ce kuma dolen dolen dole sai ya haddace Qur'ani. Mai yiwa Allah baya daga cikin wanda Allah ya zaba zai ba su Qur'ani. Kai iyayen ka zai samu abin da zai samu ko da bai haddace ba, kuma a inda zai iya amfanin kansa ya amfani da al'umma, kada ka dankwafar da shi. Sai asara biyu. Akwai likitan da suna clinic, suna TH, da na je na musu lecture a Ramadan, yake gaya min cewa akwai mutanen yaran su dewa da suka faffaɗi. Akwai wanda yanzu yana clinic, yana nan yana clinic shekara 8, wani mai shekara 10. Akwai ID number tun wanda lokacin muna university. Kuna ji? Wallahi diwa daga cikin suka ce wallahi, ya ce wallahi malam ba sa son MBBS, amma iyayensu ne suka matsa su zama likitoci, shi yasa ba su iya making. Muna ganewa? Ba su iya batun da ba su da interest ai. Akwai yaron da in ka ce sai yayi science, mai yiwa kwakwalwar shi ba irin ta masu yin science ba ne. Chemistry baya ganewa, physics baya ganewa, biology baya ganewa. Ba shi ya je ta management ɗinsa, ya economics ɗinsa, ya si labarai labarai labarai, ya fi gane labarai, sai ga yayi abin kirki a can. Wallahi alazim, da haka kada a dan kwafar da yaro. Shi yasa a nan darasin da za mu ɗauka shine duk abin da aka ga yaro zai yi a bar shi, mai yiwa a nan Allah zai sa masa albarka. Ba Allah ya ce duk sai mun tare mun zama malamai ba, kuskure ne. Idan ni na zama malami, kai ka zama, dukkan mu nan muka zama malamai, to su waye likitocin musulmai? Waye ngozon musulmai? Waye kafitocin musulmai? Waye birkilolin musulmai? Waye economics din musulmai? Waye accountocin musulmai? Duk mun bar wajen gibi, sai a samu wadda ba musulmai ba kuma su cike mana gurbin, su cutar da mu. Allah ya sa muna ganewa. Ruwiya anhu annahu kana yata'allama al-hisab fi kuttabi lirajul Yahudi. An rawaito daga gare shi cewa wata rana ya je na koyon lissafi A wajen wani koyar da karatu na wani mutumi ba Yahudi. Lissafi da ka sani, mathematics, lissafi. Akwai wanda Allah ya masa wannan baiwar, yana da ƙwarewa wajen koya mutane lissafi. Da haka min ahli dhimma, shi arnan ba Yahudan yana daga cikin arnan da aka alƙawarin cewa suna ƙarƙashin jagorancin musulmai, za su dinga ba da jizya, ba za a yaƙe su ba. Da haka suna ƙarƙashin kariyar musulmai. Idan ma aka zo a yaƙe su, musulmai ne za su tsaya su ba da kariya kada a taɓa su. Faistama inda al-muallim ashabuhu min al-yahud. Shi wannan malamin Yahudan sai tara masu aikinsa gaba ɗaya, tawagar shi gaba ɗaya da suke aiki a wajensa, ƙarƙashinsa gaba ɗaya sai tara su. Wajalu yatakallamuna min umurid din, sai suke magana akan al'amura na addini. Ya matsayin kaza a addini, addinin Yahudi kenan, ya matsayin kaza, ya matsayin kaza. Wa yansutu ilaihim, wa yunsitu ilaihim min haythu la yadrun. Amma yayi shiru, yayi tsam, yana jin su ta inda ba su tsammanin yana nan. Misali kamar ni ne a zaune nake magana, sai wani ya zo ya buya bayan ƙofar nan. Kaga ni ban sai tunda ban da ido a baya, amma duk abin da nake faɗa yana ji ko bai ji? Yana ji. To haka aka yi. Fa qala lil muallim li ashabihi, shi wannan malamin bai yahudan sai ya ce wa tawagarsa, ala ta'ajabuna lil muslimin, wai shin ku ba ku mamakin musulmai ne? Ya ga yahudawan, ba ku mamakin musulmai? Fahum yaz'umuna annahum ya'kuluna fil jannati wa la yataghawadun. Abin mamaki, wai musulmai wai suna cewa idan suka je gidan aljanna za su ci kayan alatu, farfesun gidan aljanna, abincin gidan aljanna, wai za su ci ba su yi kashi ba. Ta yana ɗan adam zai kullun ci yake ba kashi, to ina abincin zai je? Ka gane sannan? Shi yasa mutumin da bai san Allah ba sai dinga ƙoƙarin kwatanta abin da Allah zai yi da abin da bawa ne zai yi. Kun gane sannan? Abin da yake ganin kaman ba za ka iya ba, sai ya ganin Allah ma kaman ba zai iya ba. Kun gane sannan? Amma duk wanda ya san Allah, wa ma qadarullah, in dai ka gane Allah, ka san Allah sosai, babu abin da yake gagaran Allah. Faltafata ilaihi Iyas, Iyas yana ji kawai sai ya shigo masa. Yace masa, ata'adhana li ya muallim bil kalam? Yace ya malam, shin zaka min izini in yi magana? Wannan ladabi ne, in dai mutum ya girme ka, ko kana so ka cimma wani abu wajen mutum, ko da arne ne, addinin ku ba ɗaya ba, ka tara mai ƙasa. Allah ne karantar da mu wannan. Annabi Musa lokacin da zai jan Fir'auna, Allah ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ce ya Musa da Haruna, in kun je wajen Fir'auna ku gaya masa magana tattausa, maganar da babu zagi, babu karan tsaye, babu tada hankali, babu alamar reni, ku gaya masa magana a tattausa, la'allahu yatadhakkar wa la'alla ya zama ya wa'astu aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah. Amma yanzu ka zo gaban mutum ka tsaya kana ta mai karan tsaye, to abin da ka zo na saƙon ma ba zai karɓa ba. Ku duba Annabi Ibrahim cikin surati Maryam, da yake cewa ban shi sai ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan. Yace ya babana, wani abu na ilimi ya zo min, baba ka bi ni, idan ka bi ni zan shirye da kai zuwa ga tafarki marereci fa ya baba. Ya abati inni akhafu, ya abati lima, ya abati. Babansa arni ne, Azara, amma shi annabin Allah, amma ga da yake babba ne sai yake bin sa a hankali don ya ci nasara. Wannan tarbiyyar haka Allah ya mana a cikin Qur'ani. Ba dai ba ne kana ganin babban mutum dan kana ganin Allah ya baka wani abu, wani matsayi ko wani dama ko wani Allah ya ɗaura ka a kansa ko wani abu ya zo nima a hannunka, kana ganin shi ba komai ba saboda kai Allah ya, wallahi alazim ba tarbiyyar Qur'ani bace wannan. Tarbiyyar Qur'ani shine, shi yasa manzo Allah ya ce laisa minna, bai daga cikin mu ranar kiyama, bai kan karantarwa ta. Manzo Allah ya ce man lam yuwaqqir kabirana, wanda bai girmama babba dake cikin mu, wa yarham saghirana, bai jin kankanana dake cikin mu. A ƙa'idar musulunci ko kai ka fi kowa ilimi, in dai wannan babba ne Allah ba shi shekaru, albarkacin shekarar nasu ka girmama shi. Girmama shi a shekarunsa daban, kai kuma ya girmama ka iliminka daban. Kuɗi Allah ya baka, ka girmama shekarunsa. Allah ya sa muna ganewa. Da haka sai zo ya ce ya muallim, kaga dai ba Yahudi ne, arni ne, sai ya ce ya malam, shin zaka min izini in yi magana? Sai ya ce ƙwarai. Fi ma takhuduna fi, zaka min izini yi magana cikin abin da kuke tattaunawa kai da mutanenka?
Faqala al-muallim na'am. Sai malamin Yahudawa ya ce a babu laifi mana, me a ciki kuma? Bismillah, zuwa tattauna, bismillah, tattauna. Shi yasa Allah ya ce wajadilhum billati hiya. Allah ya ce ka tattauna da su ta hanyar da take mafi kyau, saboda garin ka tattauna da su kai ma za ka yi barin imaninka. Shi yasa Allah ya ce kuma ba a so garin tattauna da su, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ka zagi Allah wanda suke bauta wani kuma bayan Allah, sai zagi Allahnka da zalunci ba da ilimi ba. Idan yanzu ka zagi gunkin wani sai zagi Allahnka, me kai? Sai ka zagi Annabi Isa, nan ma ka zama arne, kuma sai zagi Allah, to me kai? To shi yasa Iyas sai ya ce za ka izini in sa baki cikin abin da kuke kaga a nan ya bi tarbiyyar Qur'ani. Fa qala muallim, malamin sai kaga saboda Iyas ya zo masa da tarbiyya, gashi dai yaro, amma yanayin yadda ya zo ga ya kashe mar jiki yayi. Inda yanzu ya zo gaban shi ya tsaya ya kama kwankwaso ya ce kai arne kawai, me kake faɗa? Kana magana kana da Allah zai yarda? Zai ce rashin tarbiyyar kamar yasa ban saurare ka ba. Amma da yake ya biyo tsarin da ya dace sai ya ci nasara. Faqala fata, sai shi Iyas ya ce a kullu ma yukal fi dunya yakhruju ga'idan. Yan wa ku dinga ɗaukan terminology dan Allah, ka duba wani kaifin hankali. Sai ya ce ni malam, wai duk abin da muke ci a duniya na abinci yake fita a bayan gari? Yanzu duk abin da ka ci kake kashin sa? Zaka zo a zuba maka tuwo tire guda, ka since lawurjanka. Ko? Ka tsorata tuwon ba? Bayan ka tsorata shi sai ka bashi mamaki ba? Tuwon yana Allah tuwon yana ganin kaman ba zai iya ba, za ka iya da shi ba. Kawai da ƙarshe ga gashi ka cinye shi. Yanzu wannan tire gudan idan ka je ka tsugunna, ai ba ka juya tire gudan ai. Ina sauran? Yana jikinka ba? To shi yasa ya mai tambaya ta ilimi. Sai ya ce wai malam a duniya ma tuwon da muke ci wai gaba ɗaya muke kashin sa ne? Fa qala al muallim la. Sai malamin ya ce a'a. Fa qala al fata, Iyas sai ya ce fa aina yadhhabu alladhi la yakhruju? Ya ce wai wanda baya fito a bayan gari to ina yake zuwa? Kuna gane yadda zaka koyi kama mutum da maganu? Fa qala al muallim, sai malamin Yahudi ya ce yadhhabu ila ghiza'ul jism. Ai shi sauran da shi Allah madaukin sarki yake gina jikin dan adam. Kana kiba, kana girma, kana haɓaka, ai da wannan tuwon naka ake gina ka ai. Fa qala al fata, shi duk bai gane ba fa. Ka san arne yayi wayo ne ba hankali. Akwai wayo amma hangal ba. Ya za tun daga ne kai musulmi ina fara faɗa ka fara gano inda magana take zuwa ai. Amma shi da yake arne ne bai gane ba. Fa qala fata, sai yaron ya ce fa ma wajhul istinkar, ya ce to me abun mamaki, me abun musu minkum daga gare ku ku Yahudawa, iza kana yazhabu ba'du ma na'kuluhu fi dunya ghiza'an. Idan ya zama to abin da muke ci a gidan duniya wani ɓangare na tafiya a gina jikinmu da shi, amma duniya an yazhabu kullu fil jannati fil ghizai, ya zama a duniya gaba ɗaya za a gina jiki da shi, me abin mamaki? In dai a duniya akwai wanda Allah yake gina jikinka da shi, a lahira a gina jikinka da gaba ɗaya shi fi dacewa. A yanzu a duniya ba Allah ya baka misali ba? Ka ci kaso abinci kaso 100, 70% yana jikinka, 30% ka yi kashinsa. To a aljanna idan Ubangiji, abin da ya sa na Ibn al-Qayyim ya ce duk abin da kake ci a duniya abin da ya sa kake bayan garinsa, abubuwa guda biyu suke sawa. Na farko, abin da kake ci din mai yiwa zai ma jikinka illa, cuta ne. A cikin abinci akwai datti datti da cuta cuta, sai a jikinka ya ɗauki mai kyan, mara kyan sai ya bar shi ya fita. Ko kuma abin da ka ci compound ɗin jikinka bai buƙatar sa. Akwai abin da idan kana ci kana ci, abubuwan sinadaran da suke jikinka, to shi wannan jikinka bai da buƙatar sa. In bai da buƙatar sa to ba zai ɗauka ba. In bai da buƙatar sa, bari ba mu misali, bari ba mu misali. Idan muka yi azumi, za mu mu ci abinci ba, za mu mu sha ruwa ba, kun yadda? Idan ka zo ka sha ruwa za ka iya shanye roban nan guda uku, guda biyu a shan ruwa, haka ne?
Sai ka kai har ƙarfe 9, 10 baka yi fitsari ba, kai har wani lokaci asuba ma za ka yi fitsari. Amma idan ba azumi kake ba fa, idan kana sha kana sha zaka dinga me? To yanzu kaga wurin da kai baka sha ba, ruwan jikinka gaba ɗaya an samu dehydration, ruwan jikinka yayi baya. Yanzu da yake jikinka yana buƙatar ruwan, sai duk ruwan da kai sha sai yake me? Yake kwashewa. Kuna ganewa kuwa? Yanzu wannan kaga yana maka jikinka yana da buƙatar ruwan. Idan ana zafi, shan ruwanka yana ƙaruwa, fitsarinka yana zama kaɗan. Idan ana sanyi, shan ruwanka yana ƙaruwa, fitsarinka yana zama me? Da yawa, saboda jikinka baya buƙatar ruwan. To wannan shine abin da ya sa fa jikin ɗan adam yake yin kashi a duniya. Abincin lahira babu wastage, babu abin da bai da kyau, abincin lahira babu. Kuma na aljanna clean ne, kuma na aljanna pure ne, kuma na aljanna lafiya ne. Babu wanda zaka ce aljanna ce a to akwai datti, akwai tsakuwa, akwai wanda mai datti, akwai wani ya ƙone, an sa sinadari, an yi preservative, wane ne ya kamata ya fita. In ka ji ana wannan lissafin, baka mutu amma rafta akan ka ba ne. Allah ka mutu aka ma rafta ka shiga wannan babban gidan, duk wani lissafin ya ƙare. Manzo Allah cewa yayi kawai daga ka ƙoshi kawai sai ka yi gyatsa, kana yin gyatsa kawai za ka yi zufa, zufa tana ƙanshin misik, shikenan ka yi bayan gari fa, ka yi fitsari, ka yi bayan gari, kuma sai ka sake komawa ka ci gaba inda ka tsaya. Allah kai, Allah kai mu aljanna. Allah ya sa ba dan wuta nan, Allah ka sa ba dan wuta nan. Yanzu kaga idan muka tara a aljannan nan, dan ma ba suwar fa, ya zan yi suwar aljanna? Me ya dan da suwar? Yanzu ba yana suwar zai shiga aljanna ba ne? To na riga na shiga yi, ba shikenan ba kuma. Mu ma duk muna zuwa suwar mu shiga aljanna ne ba? To Allah ya karɓa mana ya sa mu aljanna. Fa alwal muallim yadahu wa qala, ya malamin sai juyo da hannun sai kalli Iyas ya ce qatalallahu min alfata, ya ce kai yaran nan Allah ya ma kaifin basira na masifa. Ga ni babba, ga wayannan kartan gabana, duk ba mu gano haka ba, ƙararramin yaro ya zo ya warware mana abin. Eh, shi yasa malamai kullum suke cewa karkare na shawara, karkare na shawara. Zai iya yiwa abin da kake neman mafita a bakin yaro ne zai faru, zai yi a bakin matarka ne, zai yi a bakin abokinka ne. Karkare na shawara. Wani abin yakan kulle maka, Allah sai ya nuna wa wani sai ya taimaka maka. Kai ma haka Allah zai kulle wani sai Allah ya nuna maka. Ai na sha gaya mana manzo Allah da Ummu Salama a Hudaybiya. Da manzo Allah aka ce aka yi su Hudaybiya, aka ce su koma gida ba za su yi umra ba. Annabi sai ya ce sahabbai ya aski. Sai sahabbai suka ce wanne zame, wanne zame, wanne zame. To Allah ya ce atimul hajji wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara. Allah ya ce da aka hana ku zuwa aikin haji ko umra, Allah ya ce to daga inda aka hana ku nan ku tsaya ku yanka hadayarku. Aikin haji da umra Allah ya ce na karɓa. Da haka a nan Hudaybiyan Allah ya karɓi umararsu, su koma gida an ba su ladan su. Sabai wanne zami, annabi sai ya zo samu Ummu Salama ya ce ga nan azaba ta taho dab za ta sauka kan sahabban nan. Ta ce me ya faru? Ya ce na ce su yi aski sun ƙi min biyayya. Ta ce ya maza Allah ba haka za a yi ba, kai ka je ka tsuguna gaban wanzami ya fara ma askin gani. Annabi yana zuwa da ya ce wanzami yi min aski, kafin ka ce mai an jera layi. Shawarar waye? Mace. Na taɓa ku labarin wani mahaukaci an yi da matur ba? Ba nan ba ne? Ba ba labari nan ba? Na bayar nan mana. Me noti? Masu noti? Malam Ibrahim Gumar ne ba mu labari, Allah ya ji kanshi ya fi masa. Wani mahaukaci ne. Yana tafiya a hanyar Damaturu, sai ya samu waje tsaya yana tara ƙasar sai yana wasa. Sai wasu mutane su kuma sun taho. Sai notunan su, mota tana da noti huɗu. Sai notunan taya ɗaya guda hudun gaba ɗaya suka wulle. Amma tayoyi guda uku, kowane notin ta guda hudun lafiyar sa kalau. Su sa wannan hannu, da Allah noti muke na ce babu noti, mahaukaci yana ta haukarsa. Da Allah noti, can sai mahaukaci ya taso daga inda yake tare taron ƙasarsa. Sai ce yanzu ba ku mahaukata ba, wannan tayoyi guda uku nan noti huɗu ne kuma duk lafiyar su kalau. Idan kuka cire noti ɗaya ya zama noti nawa? To ku sa ku cire ɗaya mana ku sa uku a nan. Duk inda noti huɗu zai kai ku uku ma zai kai ku, amma kun an yi magana ku ce mutane mahaukata, hali ku ne mahaukata.
Kuma wallahi sai suka ɗauki wuri spana kawai suka kunce ɗaya, kawai suka sa suka yi kick sai Damaturu. Shawarar waye? Ta yayi rana ko bai rana ba? Karkare na ko ɗanka ne ya ce baba ina ga da ayi kaza, ka tsaya ka auna, mai yiwa mafita tana bakin yara. Allah ne yake sawa ai. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Allah yana tabbatar da magana tabbatacciya a bakin mutane tun a gidan duniya. Wannan dacewa daga Allah, idan Ubangiji sai datar a bakinka, a bakin wannan, a bakin wannan, Allah ne ga dama sai datar. Allah sa muna dacewa mu ma. Daka wai taqaddamul gulam fi sinni sanatan fa sana. Ma dai ce to za mu ci gaba. Shi wannan yaron haka yake girma, duk shekara yana ƙara girma, duk shekara yana ƙara girma. A duk shekarar da yake ƙara girma, wai taqaddama wa akhbaru zakaihi aina ma halla. Duk inda ya samu waje ya da zango, duk inda ya zauna kawai labarin kaifin hankalinsa ne yake ɗaukan hankalin mutane. In yayi shiru kuna magana, daga zai yi magana sai ku ji gaba ɗaya ya goge maganar ku. Faqad ruwiya annahu dakhala Dimashqa, arwaito ya cewa ya shiga garin Dimashqa, Damascus a yanzu. Wa huwa la yazalu gulaman, duk da haka ma dai ce bai gushi fa yaro ne. Fahtalafa ma shaykh min ahli Dimashqa, sai aka samu saɓani tsakaninsu da wani dattijo cikin dattawan garin Dimashqa, fi haqqi min al-huquqi, cikin wasu haƙoƙi na addini. Sai suka samu saɓani shi da wani dattijo babban mutum. Wala ma isa min iqna'ihi bil hujja, lokacin da shi wannan dattijon ya ga ya buga Iyas ya kawo hujja ya kare shi, ya kawo hujja Iyas ya kayar da shi, ya nemi fita ta nan Iyas ya kayar da shi, duk inda ya magana sai Iyas ya kulle. Iyas dai yana so ya kare shi a hujja, da ahu ila al-qada'i, sai wannan tsohon ya ce kai yaro, ka fiye zaƙin baki, ka fiye iya magana, mu tafi kotu gaban alƙali. Shikenan sai Iyas ya ce mu tafi. Aka tafi gaban alƙali, haƙƙinsa ne ai, kuma haƙƙinka kana da dama ka ƙi barwa koma waye. Idan mahaifinka ya wuce ƙa'idoji guda shida da malamai suka gindaya ne ya ci kuɗinka ya tsallaka. Akwai ƙa'idoji guda shida malamai suka lissafa kafin mahaifinka ya ci kuɗinka ya zama hadisin an to maluka li abika ɗin nan. Malamai suka ce sai ya tsallake ƙa'idoji guda shida. Idan ya wuce wannan ya ci kuɗinka, kana da dama ka kai shi gaban alƙali a biya ka kuɗinka, ba haram ba ne a shari'a, saboda haƙƙi ne ai. Kai ma hakan ka ci kuɗin mahaifinka, yana dama ya kai ka karɓa masa haƙƙinsa ba? Ai haƙƙi haƙƙi ne. Da ka duk girman mutum ya ci haƙƙinka, kana da dama ka ba hanyar da shari'a ta tsara a karɓa maka haƙƙinka. Wannan ba laifi ba ne a shari'a. Duk da ma za mu ga amma akwai rashin dace a ci yaro ya shiga kotu da babansa, amma baban haƙƙi idan yaron bai yafe ba, ko da a duniya ba a yi shari'a ba, wallahi gaban Allah baban sai ya biya. Amma idan a cikin wannan sharuɗa shidan ya cika su, babu kuma ya ci halal. Allah ya sa mun gane. Da haka suka je gaban alƙali, falamma sara baina yadayhi alqadi, lokacin da suka je gaban alƙali, ga dattijo ga Iyas yaro. Ihtadda Iyasu, Iyas sai ya fusata, ya fushi, wa rafa sautahu, ya daga muryarsa ala khaisimihi, akan abokin husuma, sai ya dinga fada, ya fuskar ta yi ja, ya dinga kumfan baki. Faqala alqadi, alqali sai ya ce masa ikhfi sautaka ya gulam, kai yaro, inji alƙali, kai yaro, sauke mai kasa kasa, nan kotu ne. A yanzu akwai dokokin ba? A kotu ba a daga murya, kuma a kotu ba za ka ɗauki kafa gare ka ɗora kan ɗaya ba. A gama alƙali ba a yi. Alƙali sai inda da ni, alƙali sai ya samu ɗan sandan nan, ce yawancin bulala 10, kana zo sai ka ji an zo ta bayanka shau shau shau, amma 10. A ce me sai a ce sauƙi kafa, gaba alƙali ba a ɗaga kafa akan ɗaya, gaba alƙali ba a zama na kishin zaman basarwa. Kotu doka ce ai. Da haka iya alƙali sai ya ce Iyas, kai yi kasa kasa da muryarka ya kai yaro, fa inna khasmaka shaykhun kabir sinni wal qadr. Yace ba ganin abokin rigimarka dattijo ne mai yawan shekaru, ya zaka dinga daga masa murya? Fa qala Iyas, dan Allah ku ji, ba yanzu an ce shekaru ba. Iyas sai ya ce walakin al haqq akbar min, amma gaskiyar Allah ta fi shi girma. Ina magana akan gaskiya ta ne, ita kuma gaskiya ta Allah ce. An gane?
Gaskiya ta Allah ce, da gaskiyar Allah kuma ta fi shi girma. Da ya bi gaskiyar Allah, ai ba zan masa haka ba. Shi da ya take gaskiyar Allah, ai ba zan ba shi daraja ba. Tunda bai kalli gaskiyar Allah ba, bai kalli mutuncin Allah ba, bai kalli darajar Allah ba, ya take gaskiyar da Allah ya ce gaskiya ce, ai ya zubda mutuncinsa. Fagadi bal qadi, alƙalin masu ya fusata. Kaga yanzu macin sa ya zama biyu. Yana bugawa da dattijon nan, kuma ya fara bugawa da waye? Yanzu maci biyu ne. Wa qala iskot, alƙali sai ce kai yaro, keep quiet, yi shiru. Fa qala fata, in yi shiru? Rigima muke fa, in yi shiru kuma? Sai ya ce wa man yantiqu bi hujjati idza sakattu. Kun ji hujjar? Ya ce to yanzu hujjoji na wa zai faɗa na yi shiru? Da Allah kuna ji kaifin hankali a nan? Yanzu da kai ne aka ce kai ku mutane shiru a nan, ce na yi. Sai kana kallo a tama sharri, in za ka yi a ce ba an ce ka shiru ba ne, can za ka yi magana aka ce to ce kai. Zalunci ne a babban alƙalanci. Fauzan Ali Sheikh suka ce wannan zalunci ne. Idan ana alƙalanci tsakanin mutane biyu ko ƴaƴanka ne, ka bar kowa ya baje hujjarsa, ka ba wa kowa dama ya yi magana, wannan ma ka ba shi dama ya yi magana, wannan ya zo ya ƙara faɗin hujjojinsa, wannan a haka har za a gane mai gaskiya. Amma an zo ana magana, babba yarinya ƙarama tana kuka, waye ne? Yayana ne da ke ni. Ce baba dala ku mutane shi mutumin banza kawai, baka da aiki sai zalin ƴan uwanka, ka zalunce shi. Ai baka san me ta mai bai da ke ta, mai yiwa abin da ta masa ya mare ta, inda a gaban ka ya dame ya kamata bulala, amma shi ya ga ya tsaya a mari. To shi yasa a babin alƙalanci so ake ka tsaya ka ji hujjar kowa, a ba wa kowa hujjarsa. Allah ya sa muna ganewa. Sai so yanzu idan na yi shiru, waye zai faɗi hujjoji na? Fazdad alqadi ghadiban, ah, alƙali sai ƙara fusata. Wani kawai irin yaro ne, ana cewa ku mutane shiru kana surutu. Wa qala, sai ya ce ma araka taqulu munzu da kalta majlis qaza illa batilan. Alƙali sai ya ce kai yaro, ni fa tunda na ga ka shigo nan ba abin da kake faɗa sai ƙarya. Gaba ɗaya ƙarya kake ta yi. Tsoho irin wannan ya zai cuce ka? Tsoho irin wannan ya zai zalunce ka? Babban mutum irin wannan? A zamanin da akwai sauran imani, a zo yanzu a ga yadda tsofi suke cuta mana. Wallahi alazim. A ga kaga tsoho iya tsoho amma mugu ne. Wallahi na gaya maka mugu ba azzalimi ne wallahi alazim. Wallahi wani tsohon ya zalunce ka zaka ce ko dan tsufansa ba zaka yafe ba. Ga saura kaɗan ya mutu amma bai daina cuta ba. Allah na gaya maka akwai tsoho da azzalimi ne fa, wannan maganar da gaske nake yi. Tsoho ne za a gan shi gashi ya tinkari mutuwa amma kullum yana ƙara ƙwarewa wajen yin zalunci. Da haka faƙala Iyasu, ba an ce Iyasu ƙarya yake faɗa ba? Ku ja sani mana. Alƙali ce tun da ka shigo ba wanda kake faɗa sai me? Ƙarya ba? Ƙala Iyas, Iyas ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Duk duniya akwai kalmar gaskiya da ta wuce la Allah shi gani abin bauta? Akwai? In tun ɗazu ƙarya nake yi, to yanzu kuma me na yi? Yanzu me na yi? Gaskiya ne ba? Yanzu ma ce ƙarya ne to. Ko kuna gana karatun? Jiya ake ban labarin wani maƙaryaci. Shi da matarsa. Idan suka zauna ta fesa mara, a shi yake fara fesa mata. Kullum faɗa kenan. In ya fesa mata, sai ta shiru tana jin sa. Idan ta juyo ita ma ta ƙware ai, gwana ce. In ya fesa mata yadda ce masa sai ya ce mata kai ce kai din gaskiya ka faɗa? Saboda ya ƙware a ƙarya. Wallahi jiya ake ban labari saboda ya ƙware a ƙarya jiya da daddare. Idan yanzu muna zaune mu uku, wannan da ni da wannan, sai wanne ban labari, wannan bai ji ba, ya tsaya ban labari, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yana gaba ban labari, in muka ɗan yi kaɗan, sai ya juya sai fara wa labarin da wanne bani, sai ya juya fara ba wani labari. A abin da wanne faɗa masa bai wuce ɗauki guda 10 ko 20 ba, 80 gaba ɗaya ƙarin sa ne. Kuma idan wannan zai musu ya ce ba haka abin ya faru ba, kai da baka nan abin ya faru, ba haka ba ne, zai yi musu. Shi yasa ƴan majalisan suka masa wata shaida, ƴan majalisan su suka ce magana ɗaya yake faɗa su yadda.
Ita ce ba su da ja a kanta. Kalma ɗaya yake faɗa kawai ba a ja, amma duk magana da ya faɗa sai an bincika. Na ce wata magana ce Allah ɗaya. Wallahi al'azim suka ce in dai ya ce Allah ɗaya ne to wannan ba ja. Amma duk wani labari da zai bayar, wallahi in zai ce hadisin manzo Allah ce, to bari sai mun bincika. Saboda shi komai siyasa ba sai yayi ƙarya kawai. Wallahi al'azim mahaifiyar shi ta ce a in ana maganan wane kuma ai ba amfani da maganar wane. In zaka dinga ɗaukan maganar wane, ai kullum kana cikin jin kunya. Ka gaya min wa irin masifa ne mahaifiyarka zama shi dan kai makaryaci ne. To shi yasa Iyas ya ce in tun da ƙarya nake yi, to bari faɗi gaskiyar tafi kowace gaskiya zama gaskiya, shine la ilaha illallah. Allah shi kai ne abin bautawa, ba shi da abokin tarayya. A haƙ sai ya ce alƙalin, alƙali, a haƙun haza an batirin, ya ce wannan ma ƙarya ce ko gaskiya ce? Kun kula? In alƙalin ya ce gaskiya ce, ya tabbatar da ɗazuma me yake faɗa. In ya ce ƙarya ce, ya zama mai arni. Ba gane karatun ba? Ya ce alƙali, babu an bauta da gaskiya sai Allah. Shi wannan Allah ne kaɗai abin bauta, gaskiya ne ko ƙarya ne? Ya sai sa alƙali a kwana. In alƙali ya ce gaskiya ne, sai to tun a duk abin da ke faɗa ɗazuma ina kiyaye wannan Allah. Da haka in ka yarda wannan gaskiya, to ɗazuma gaskiya ne. Ka ƙaryata kanka. In ka ce ba la ilaha illallah ba gaskiya ba ce, kenan Allah yana da abokin tarayya, akwai an bauta daban kuma bayan Allah, ka zama arni. Sai sa alƙali a kokwana. Alƙali ya shiru. Fa hada alƙali. Alƙali sai ya ɗago kai ya ce haƙƙun wa rabbul ka'aba. Ya ce na rantsi da Allah, wannan maganar gaskiya ce, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, abin da ka faɗa zama gaba ɗaya gaskiya ne. Tunda har kwakwalwarka ta iya, kana yaro ka iya ka gano girman Allah a maganar da ake buƙatan gaskiya. Ka san wani mai zai ce bari rantse ba? Ka iya tunano girman Allah. To wallahi na yadda ganin girman Allah da ka tuno shi, na san ɗazuma ba za ka yi ƙarya ba. Alƙali ya ce kai da tijo ba ka da gaskiya, yaron ne ya fi ka hujja. Ƙarfe na sallah? Da minti 10 ne sallah? Kai, wallahi na so mu yi kes ɗin nan, wata ƙabiya ce mai matuƙar daɗi. To amma dai haƙura zan yi haka. Faddal, bismillah. To bari mu da minti 5, minti 5 ba huɗu rage zan yi gama. Wa kabbal fatal muzani alal ilmi, mala ya ce shi wannan matashin, wani 15 ne? Wannan matashin ya dukufa dare da rana bai da aiki sai neman ilimin addini. Wa nahala minhu ma sha Allahu an yanhala, kuma ya kwankwaɗi ilimi gwargwadon abin da Allah ya bashi dama ya kwankwada. Mablagan fi balaga fi mablagan, ya kai wani mataki a ilimi, hatta ja'ala shiyuka yakhda'una lahu, dattawa tsofi ma suna zuwa su gurfana gaban shi saboda kaifin tari ilimi da Allah ya bashi, su masa tambaya na addini, su tambaye shi fatawa, wayatamuna bihi, kuma sannan suna koyi da shi a abubuwan da yake a rayuwa, saboda kominsa yana ginawa ne akan ilimi. Wa talmazuna ala yadayhi, kuma tsofi dattawa suna zuwa gaban shi suna su yi karatu. Alarragmi min sigari sinnihi, gashi kuma dan yaro ƙarami ne. Dan Allah ku kula da labarin nan, ba sai mun bata lokaci ba. Fa fi zati sana, a wata shekara yana yaro amma dattawa suna zuwa gaban shi su yi karatu. Zara Abdul Malik bin Marwan al-Basra. Abdul Malik bin Marwan qabla an yali al-khilafa, kafin ya zama khalifan duniya na musulunci, ya zo garin Basra ziyara. Fara'a Iyasan wa kana yawma idhin fatan yafi'an, sai ga Iyas. A lokacin Iyas yana yaro matashi mai ƙananan shekaru, sai ya gan shi kai ko ma gashin baki bai da shi, kamar wannan babu gashin baki, babu ba. Kaga kamar kace dan shekara 17, 16, 15, sai ya gan shi gashi na yaro dan shekara 14, 15, 16, wannan tsakanin. Lam yadru sharibahu ba'd, gashin baki ma bai fara ba. Wara'a khalfu arba'ati min alqura'i, a bayan yaron, a bayan shi wannan Iyasi shine yaron, Sai ga wasu mahaddatan Qur'ani a bayansa. Min zawil liha, dukkan su mahaddatan Qur'ani ne guda huɗu, kuma gaba ɗaya suna da gemu ma, ba ma gashin baki ba, gemu ma ya cika haɓarsu. Fi dayalisatihim al-khudra, suna cikin alkabbobin su koraye. Da Allah yanzu da yaro ƙarami shekara 14 15 da babban mutum mahaddacin Qur'ani wanda ya sa alkabba yake da cikon gemu, wa ya kamata ya ja sallah? Babba ba? Wa huwa yaqaddimu yuqaddimuhum, amma kuma gashi yaro gaban su yana jan sallah, ga wayannan mahaddata a bayansa. Faqala Abdul Malik, Abdul Malik ibn Marwan da ya ga haka sai ya ce uffal li ashabi hadhihi liha, ya ce tir da wayannan tsofi masu gemun nan, tir da ku. Amma fi musheku ya taqaddamu, yanzu duk cikin kun nan za ku rasa dattijan da zai ja ku sallah? Faqaddamu hadha gulam, sai ku sa dan wannan yaro ƙarami ya ja ku sallah. Duka ku gashi ma da tan Qur'ani, kuma gashi dattawa, ga gemu, ga shekaru, ga girma, kun yi jika da yaro kun sa shi na jan ku sallah. Yanzu kun ga ai da iya sake yi. In ka san me zaka faɗa ba ka san me za a gaya maka ba yi. Ko? Iya abin da ka faɗa ka sani ai. Faqala Iyasu, fa sumaltafata Iyasu. Iyas ya shiga zai ja sallan ne. Wani mutum yayi wannan maganar. Kawai sai Iyasu ya juyo. Wa qala kam sinnuka ya fata. Sai Abdul Malik bai haƙura ba. Yace kai yaro shekara ka nawa? Kai yaro shekara ka nawa? Fa qala Iyas. Yanzu kai tsammanin ka zai ce 12, 14, 15 ba? Sai yaron ya ce sinni shekaruna? Shekaruna? Atala Allahu baqal amir. Allah ya tsawaita rayuwar shugaba. Ka sinni Usama bin Zaid, kaman shekarar Usama dan Zaidu, Zaid bin Harisa dan gidan Annabi. Akwai ɗansa Usama ai. Yace shekaruna kaman shekarun Usama ne. Hina wallahu rasulullahi jayshan fihi Abubakar wa Umar. A lokacin da manzo Allah ya shugaban da shi komandan yaƙi, a cikin wanda za su ji yaƙin akwai Abubakar akwai Umar. Manzo Allah ya sa Usama, yaro ne ƙarami kaman shekaruna, amma shine komanda. A ciki akwai Abubakar akwai Umar, kuma Usama ne komanda. Abin da yake so ya faɗa shine wayannan dattawan bayana ba su kai Abubakar daraja ba, ko ba su kai Umar daraja ba, amma Umar Abubakar sun bi yaro ƙarami yaƙi, ni kuma ban kai darajar Usama ba, sallah fa nake jin su. Dan Allah ina ka fi sa mutane a hatsari, a sallah ko a tafiya yaƙi? Yaƙi ba? Eh to idan a yaƙi ma yaro ana sa shi komanda ba a samu matsala ba, ballantana kuma sallar da kullun kullun ma ana yi. Yanzu ya gaya masa shekarunsa da wayo ba? Kun gane dabarar nan kuwa? Yanzu na ce shekara na 15, 16, sai ce dallacin gafara, dawo baya. Amma sai ya ba su wata ƙabiyar da dole sai ya haƙura. In za ka rena ni dan ni yaro na ja dattawa sallah, to ka rena abin da manzon Allah ya tunda ya shigo da Usama akan Abubakar da Umar. In ka rena nawa, to rena annabi ma. Ni na koyi da abin da manzon Allah ya ni. Fa qala hu Abdul Malik. Abdul Malik sai ya ce taqaddam ya fata, ya ce yaro shiga gaba ka ja sallah. Taqaddam, a bismillah bismillah, kai ne liman. A wannan duk ba su canza zama liman ba, tunda kana da wannan hankalin kai ya kamata ka barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Sun yi wani case da shi da Anas dan Malik, nan ma wadda Anas dan Malik tsufa ya fara kama shi, aka zo ganin wata aka samu matsala, Iyasu ya gyara. To amma sai sati mai zuwa za mu ji da kanshi za mu tashi insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wato wannan ina ga da kwamitin masallaci yake ba na ba ne. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.